Mai tambaya na farko ke cewa, akarmakallahu, a ɓangaren addu'a zan iya cewa Allah ina ƙasƙantar da kaina gare ka, ko kuma in ce Allah ina ƙanƙan da kaina, wanne yafi?
To ita addu'a, kamar da ɗan uwa ke tambaya, bambancin ƙanƙan da kai ko ƙasƙantar da kai. Na farko dai addu'a ita ce ƙoli-ƙolin ibada. Addu'a huwa ibada, kamar da hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ayoyin Qur'ani sun ja hankalin musulmi lallai kada su yi nesa da addu'a. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, da sauran dalilai da nassoshi da ke nuna muhimmancin addu'a da kuma haɗarin sakaci da addu'a. Allah yana son a riƙa roƙonsa kuma ya alƙawarin zai amsa. To wannan a gurguje matsayin addu'a kenan da kuma haɗarin wasa da ita ko sakaci da ita.
Na'am.
Na biyu, addu'a tana da laduba da ya kamata a kiyaye, tana da rukunai da farillai wanda duk yake son addu'arsa ta samu shiga to lalle ya kula da su.
Na'am. Na'am.
Na farko, ya roƙi Allah tare da yaƙinin cewa Allah zai amsa masa. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba.
Na'am.
Sannan kuma kada mutum ya sanya shakku ko tababa.
Na'am.
Kada mutum ya yi ci da zuci da gaggawar sanda yake so Allah zai amsa masa. La inna Allah la mustakriha lahu. Ba wanda ya sai tirsasa Allah. Kai dai kai addu'a kuma ka saura amsawar Ubangiji.
Na'am.
Sannan kuma kada mutum ya addu'a ta sabo ko ta ta'addanci.
Na'am.
Sannan kuma addu'a tana da laduba da kuma lokutan da aka fi sa ran za ta karɓi kai tsaye, kamar lokacin da mutum ya sujada, kamar lokacin da mutum zai buɗe baki, kamar lokacin da yake halin balaguro na halal, kamar sanda mutum ya tafi wato wata tafiya ta yada addinin Allah subhanahu wa ta'ala da sauransu da sauransu.
Na'am. Na'am.
Hakanan kuma a lokacin saukar ruwan sama ko lokacin da alfijir zai keto, duka lokatai ne wanda Allah yake karɓan addu'a, kamar tsakanin kiran sallah da iƙama.
Na'am.
To sannan idan mutum yana son addu'arsa ta zama ta karɓu, ana so ya yi wa Allah kirari, ya yi bambaɗanci, ya yi fadanci, kuma yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati.
Na'am. Na'am.
To kai addu'ar tambayar ka ta faɗo a ƙarƙashin walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha.
Na'am.
Allah yana da waɗansu sunaye, saboda kan za ku roƙe shi, ku roƙe shi da su. Sannan kai wa Allah kirari da siffofinsa. Ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram ya ahad ya samad, misali. To ƙasƙantar da kai shin yana daga cikin siffofi da za a yi tawassali da su, a yi kamun ƙafa da su, cewa kana ƙasƙantar da kanka? A bambancin ƙasƙantarwa da ƙanƙantarwa Hausa ce yayi.
Okay, na'am.
Misali, ba wai lafazi ne na shari'a ba. A ƙasƙantar da kai wato daga sama ka rikito da kanka ƙasa, ka yadda kai ba kowa ba ne, kuma baka da komai, baka da kowa. Don haka kana dubale, kana ƙasƙantar da kai a gaban Allah. Wannan kuma ita ce Hausa mafi inganci, ƙasƙantar da kai ba ƙanƙantar da kai ba, saboda ƙanƙantarwa daga ƙanƙanta ne ko ƙaranta.
Na'am.
Ƙasƙantarwa kuwa daga sama ƙoli-ƙoli mutum ya yi ƙasa.
Na'am.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid. Babu lokacin da bawa ya fi kusa da Ubangiji kamar sanda ya sujada. Kuma kaga a yanayi na mutum ba sanda ya fi ƙasƙantar da kai kamar sanda goshinsa wanda yake shine mafi ƙoli-ƙolin yana tsaye ya koma ƙasa.
Na'am.
Ƙarshen ƙasƙantar da kai kenan.
Na'am.
Don haka bambancin na Hausa ne, ba na wato nassi na shari'a ba. Ƙasƙantarwa, aka ce an ƙasƙantar da kai, kowa ne ya ƙasƙantar da kansa, ya yi tawaru, man tawaba lillahi rafa'ahu Allah. Amma ƙanƙantarwa, ƙanƙanta daga wato ko dai karanta da rashin kaiwa mizani ko ma'auni ko mudu. So na ga ƙasƙantarwa ita ce tafi dacewa in har za ka yi tawassuli da cewar kana mai ƙasƙantar da kai a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, da nuna cewar kai baka isa ba, kai ba komai ba ne. To amma abin da ya fi a shine a roƙi Allah ko da sunayensa ko da siffofinsa. Yawwa, ba wai da kai siffarka ko aikinka ba. Ya Allah, ya mai girma da buwaya, misali, ya mai kaza, ya mai kaza, ya mai kaza. To abin da dai ake kiran Allah a kama kafa shine da sunayensa ko da siffofinsa ko da salatin manzansa sallallahu alaihi wasallam, ko da istighfari ko da yin sadaka, wani aiki na ƙwarai da ya tabbata a shari'a. To waɗannan in ka kama kafa da su, insha Allahu addu'ar ka za ta shiga, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alheri.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.